Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau kuma barkanmu da sallah ta Idul Fitr ko kuma ƙaramar sallah. Muna fatan Allah Ubangiji ya karɓi ayyukan da muka aiwatar a cikin azumi na watan Ramadana. Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin 'yantattun bayi da Allah ya alkawarin zai 'yantar da su a cikin azumi na watan Ramadana. Muna fatan Allah Ubangiji ya kawo ma ƙasar Nijar kwanciyar hankali mai ɗorewa. Allah ya tabbatar da shugabanninmu akan daidai. Mu kuma mabiya, Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya daidai gwargwado. A yau innan 1 ga watan Shawwal, al'ummar musulmi na wannan ƙasa tamu ta Nijar kafataninsu na gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah ko kuma Idul Fitr da ake gudanarwa bayan share kwanaki 29 ko kuma kwanaki 30 ana gudanar da azumi na watan Ramadana. A ranar jiya ne Majalisar Koli ta Addinin Musulunci ta yi shelar ganin jinjirin wata wasu sassa da ke cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, wato watan Shawwal. Bayan al'ummar musulmi na wannan ƙasa tamu ta Nijar sun kwashe kwanaki 29 suna gudanar da wato azumi na watan Ramadana domin neman yarda Allah Maɗaukakin Sarki. A yau innan al'umma da dama ne suka fito kwansu da kwalkwatansu domin kasancewa a cikin masallatayya da zumuwar wato gudanar da sallar Idi. A nan babban birnin Yamai a hukumance, shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, tare da mambobin gwamnatinsa da tsofaffin shugabannin ƙasar Nijar waɗanda suka hada da Muhammad Usman da Salou Djibo da mai girma Issoufou Mahamadou suka fito a babban masallaci na Kadafi da zumuwar gudanar da sallar Idi. Bayan wato babban limami na wannan ƙasa tamu ta Nijar, Sheikh Karanta, ya zo an tadda wato rakawoyi guda biyu, yayin da kuma daga bisani aka yi huɗuba.
Ku in ba hankali za ka ga ginin nan ya rusa. Da haka ake son 'yan uwa musulmi, duk abin da muke yi, ko da rai ya ɓaci, a saki. Wannan rayuwa ce haka nan, ba a zama, wani lokaci za a ji daɗi, wani lokaci za a ga abin da rai bai so ba. Haka ne Allah ya riga ya tsaga rayuwar ɗan adam, kuma haka ne zami kowa ya zo ya lokaci shi wuce. A taimaka ma juna, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. A taimaka ma juna bisa ga dukkan alheri, dukkan aikin alheri, ko da kau da ƙazamta ne cikin hanya, ko addinin musulunci, ku yi nasiha ga 'yan uwanku, kuma ku gyara abin da ke tsakaninku, duk abin da za a yi ƙoƙari a gyara. Aljanna ce ake nema. Faqala Allahu fi sha'anaha, shi ko.
الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية. ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين يا رب. كان الإفطار بالأمس حراما، فأصبح الصيام اليوم حراما. هي القيادة الحكيمة، قيادة كلها رحمة، قيادة كلها بركة، قيادة كلها نور وهدى، قيادة تصون ولا تبدد. لعلكم تذكرون. وكل عام وحضراتكم بخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iri ma Irkoy ŋwaaray, Irkoy a ma iri batu, a ma iri laabo batu. Irkoy a ma iri batu, a ma jine funay batu. Irkoy a ma albarka daŋ laabo ga, a ma albarka daŋ jine funay goyo ga. Irkoy, nin no iri go ga ŋwaaray, ni ga maa, ni ga ta. Irkoy, Niger laabo, iri n'a talfi ni ga, ga wa da ibare kulu. Boro kulu kaŋ si ba laabo, iri ŋwaaray ni ga, nin Irkoy, ni m'iri fulanzam da bora. Boro kulu kaŋ ga ba Niger laabo, a ga ba a se gomni, Irkoy day ma bora daŋ gomno ra, Irkoy ma gomno tabbatandi. Ya Mubin, wa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Bayan kammala raka'o'i guda biyu game da huɗuba da babban limami na wannan ƙasa tamu ta Nijar, Sheikh Karanta, ya yi gaban al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar kuma gaban shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP, Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, Sheikh ya yi amfani da wannan dama domin roƙo Allah Maɗaukacin Sarki da ya ƙara tabbatar da kwanciyar hankali da salama da aminci a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Yayin da Sheikh ya yi kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasar Nijar da su ba da haɗin kansu wajen wato kishin ƙasa da kuma ba da dukkanin abubuwan da ya kamata na ganin cewa an gina wannan ƙasa tamu ta Nijar. Ga abin da Sheikh Jibril yake cewa.
Jama'a, salamu alaikum. Barka da sallah, barka da wannan lokaci. Abin da muna so da al'umman Nijar, Kowa ya san halin da kasan yake. To, mu ji tausayin kasa, mu ji tausayinmu. Babban tsoro cikin wannan hali shine in mutane ba su kama juna ba bisa son kasa. Mu so kasan nan namu, ba mu da wata kasa, ba inda za mu wadata sai cikin wannan kasan nan. Son kasa ibada ne, akwai biya wajen Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Hubbul watan minal iman." Ka son kasanka yana cikin iman. Kun san ko ba wanda zai shiga aljanna in bai da imani. Kenan mu son kasanmu, mu shiga albarkacin kasa a duniya, mu samu yardan Allah, mu shiga aljanna, sai mun yi baki guda bisa son kasa, bisa aikin kasa, abinda duk zai sa kasan nan ya ci gaba. Wajibi ne, fardu aini ne ga kowanne ɗan kasa, miji, mata, yara, shuyuk, duka ya kamata ku dinga addu'a ga kasan nan. Allah ya sa ma kasan nan albarka. Allah ya kiyaye mu da kafirai da azzalimai. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye shugabanmu. Ku yi masu addu'a, ku yi masu addu'a. In shugaba ya saya, kasa ya saya. In shugaba ya saki hanya, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku yi masu rokan Allah, Allah ya sa su biya hanya na gaskiya, saboda gaskiya, a sai da gaskiya shi ke sa Allah ya sa muna hannu, duk abin da muke so sai mu same su kuma cikin lokacin da muke so.
Daga bisani, kamar yadda yake al'ada zuwa ga shugabanni na wannan ƙasa tamu ta Nijar, bayan kammala wato sallar Idi a masallaci na nan babban birnin Yamai, wanda ake gudanar da sallah a hukumance da yake haɗa dukkanin ma'aikata na bariki da ma na gargajiya. Ma'aikatan da gami da mambobin gwamnatin shugaban ƙasa kan nuhi fadarsa da zumuwar miƙa saƙon barka da sallah da kuma fatan alkhairi zuwa ga shugaban ƙasa. A safe inna mambobin gwamnatin majalisar CNSP game da al'umma daban-daban, musamman ma jami'an diplomasiya, sun nuhi fadar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, da zumuwar miƙa saƙon barka da sallah ta wannan shekara ta 2024.
Har yanzu dai kan batun da ya shahi wato wannan sallah ta Idul Fitr da ake gudanarwa a faɗin wannan ƙasa ta ta Nijar a wannan rana ta Talata. Daga nashi waje, Firaminista shugaban gwamnatin majalisar CNSP Ali Muhammad Lamine Zeine ya kasance a jihar Damagaram, inda ya je domin gudanar da sallar Idi. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Kasim Mutari, ya aiko mana karin bayani kan yadda aka gudanar da bukukuwan sallar Idi ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a jihar Damagaram.
To a nan wato cikin birnin Damagaram, shagulgulan wannan sallah sun soma ne wato tun jiya, tare da tubarkalla wannan sabka ta karatun Alkurani mai girma da aka yi a babban masallaci na garin Malam. Sannan kuma an tafiyar da wannan babban alƙarya ta 'yan wato mahauta da ake kira da suna hawan ƙaho, wanda tubarkalla alƙaryar ta ƙayatar ƙwarai da gaske. Sannan yau babbar ranar sallah, al'umma maza da mata, yara da manya, an ɗunguma an nufi babban masallacin nan na Idi da ke unguwar birni. A nan ne bayan raka'a biyu da kuma huɗuba da babban limamin Juma'a na Damagaram ya yi, ya yi unhwani da wannan dama kuma domin yin addu'a da sauran jama'a musulmi ga fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, tsaro, ya kuma sama mana sabon arziki da ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasar nan tamu, ya kare wato wannan sabbin magabata a sahun gaba, Général de Brigade da Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da dukkan mambobin gwamnatin rikon kwarya, saboda irin wannan ɗanbin ƙoƙari da suke don hudda suya daga cikin wuta don neman cikakken 'yanci na wannan wato ƙasa tamu. Bayan haka ne waɗannan magabata a huskar wato wannan babban masallaci, mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru da kuma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo suka yi jawabi kamar haka.
Jama'a, muna ƙara muku tuni kamar yadda aka saba dai ake yi, a ci gaba da addu'a nan da ake yi, ita take zamne da mu, ita take riƙe da mu. A ci gaba da addu'a nan don mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Jama'a, muna gaida ku kuma muna isar muku da barka da sallah ta shugaban ƙasa mai girma Janar Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da duka mambobi na gwamnati wannan na wucin gadi. Sai mu ce barka da sallah jama'a, barka da sallah. Allah ya ba mu alheri, Allah ya sa ƙasar mu zauna lafiya.
Daga nashi wajen, mai girma firaministan ƙasarmu Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda ke nan cikin birnin Damagaram domin yin sallah wato cikin iyalansa cikin gida, babu shakka ya yi amfani da wannan dama domin shi ma a babban masallacin Lawali Bala da ke nan cikin birnin Damagaram halartar wato wannan sallah bayan raka'a biyu ta babban limami Ali Muhammad Lamine Zeine, ya yi amfani da wannan dama gaban 'yan jarida don yin barka da sallah da sunan shugaban ƙasa zuwa ga dukkan ɗaukacin al'umma kamar haka.
Muna yi wa al'umma godiya, musamman da sunan shugaban ƙasa Janar Tchiani. Muna musu godiya da duk tashi tsaye da suka yi, suke addu'a kuma suka ci gaba da addu'a. Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya.
Mai sanar da ku a ƙarshe, kamar yadda aka saba al'ada, mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru tare da fadawansa da sauran makarabai da kuma abin da ya shafi dukkan mahalba da makaɗa da maraya daban-daban ya yi hawa wanda tun daga babban masallacin na Idi har zawa cikin gari har kuma isarwa fadar gwamnan jiha, inda nan ne gwamnan jihar Damagaram ɗin Kanal Isu Labo ya karɓi gaisuwar barka da sallah ta soja da horar hula da sauran dukkan ɗaukacin al'umma cikin kaɗe-kaɗe da rere, alamar tabbatar da cewa alhamdulillahi wato wannan sallah ta watan Ramadan ta kammala cikin tsanaki da kuma fahimtar juna. Sai fatan Allah nuna mana baɗin baɗaɗa lafiya.
Daga nasu waje, abokan aikinmu musamman ma Gerard Abdulaziz ya je domin jin ra'ayoyin wasu daga cikin magabata na wannan kasa ta ta Niger, musamman ma kan fatan su da kuma kiraye-kirayen su zuwa ga al'umma na wannan kasa ta ta Niger kan wannan rana ta sallah da al'umma ke ci gaba da gudanar da bukukuwan karamar sallah ta wannan shekara ta 2024, tare da mika saƙon barka da sallar su zuwa ga ilahirin 'yan ƙasar Niger. Ga abin da magabata na wannan kasa ta ta Niger suke cewa.
Bisa kan sallar da an kai yau, ina gode ma RTN da ta bani izini bisa kan zamana na gouverneur in kai barka da sallah ta ga al'umma ta Yamai, ko in ce ma duk guda ƙasa 'yan Niger, muna muku barka da sallah. Muna hwata wadda mun ga sallar bana, Allah kai mu kuma baɗi cikin lahiya. To bayan Mun kai barka ga sallah ga al'umma. Kun san yau da watanni da watanni tun da 26 juillet ƙasanmu ta ɗauki sabuwar hanya ta cika iyauci da cikakken iyauci, saboda ba mu son gobe wani ya zo ya rena mu, wani ya zo ya ce ga wanda ya kamata mu yi alaka da shi, ko ga wanda yake so yanzu abun hanyar da za mu bi. Mun ka ce yanzu da ba mu son wannan. Duka lokacin da an ka yi événement na le 26, ƙasashen jewaye duka sun ka tabbata da Niger ƙasa tana lalacewa, ko wadda Hausawa ga ce ta bullace, ta wargaje gaba ɗai. 'Yan Nigerian duka su haukace, kowa ya bi hanyar shi a mutu. To Allah da ikon shi, duk cikin wanga hange da sun ka yi, ba a yi komai ba saboda 'yan Niger sun tashi uwa guda uba guda, sun kama juna, nihin da sun ka sa gaba, guri da sun ka sa gaba suna ga cimmai. To yanzu da duk gudar duniya ko ina an tabbatar da 'yan Niger sun raida da yanzu su cika cikakken ɗan yauci nasu. Abu guda ya mun saura, mu kama juna uwa guda uba guda. Mu shiga hanya aiki saboda gobe duk inda an ka je ƙasashen duniya mu zo mu tsaya kamar kowa bisa kan aikinmu ya hidda mu cikin wanda an ka zato mu shiga. Aikinmu ya sa mu kama mu hidda ƙasanmu cikin talauci da rishi da wahala.
Yau an zo ƙarshen wannan watan. Cikin kwanakin nan 30 ba ɗai an yi ta addu'o'i, an yi fatan Ubangiji Allah ya kawo mana kwanciyar hankali cikin ƙasarmu. Ubangiji Allah ya sa mu samu 'yancin ƙasar da muke nan, da muka sama gaba, mu same shi. To lallai kiran da za mu yi ma al'umma shine a ci gaba da addu'o'in nan da aka saba yi, da kunutu nan da aka saba yi, ba cikin azumi kawai ba, yanzu ma ya kamata a yi ta yi don saboda gurin da an kasa gaba da Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie ya sa gaba a samu 'yancin nan da ake so na ƙasa, a ciwo kan shi, a same shi don saboda mutanen ƙasa su ci unhwanin abin da a cikin ƙasa, ba wasu su kwashe arzikin ƙasa ba su koma wani waje, kuma su ce mu ne an na baya. Don muna fatan addu'o'in da mun kai ta yi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi addu'o'inmu, ya ji kukanmu, ya ba mu nasara bisa ga abubuwan da muke nan muna yi, da ya zamanto ƙasarmu ya zamanto ƙasa ce mai 'yancin kanta.
Sallar Idi, kun san bayan an share kwana 30 ba ɗaya na ana azumi, shine bayan an ƙare an ka ga wata a jiya cikin wasu manyan garuruwa na ƙasar Nijar, shi na an ka yi communiqué jiya, Conseil Islamique suka ce yau ne sallah, kuma yau muka harci sallah da sahe. Haka zalika kenan kun san addinin Musulunci addini na a kama ma juna, na a so juna, na a tausaya ma juna. Kenan da haka zalika muna tunatar da al'ummar musulmi da ba sai watan azumi na ba aka tambaya gafara ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Kenan ko bayan azumi ana iya ci gaba da tambayar gafara Subhanahu wa Ta'ala. Kenan don haka zalika, wanda ya kwan 30 ba ɗaya shina azumi, kash bari dan azumi ya wuce an yi sallar Idi yau, duk abubuwa waɗanda an ka san ba na ƙwarai na ba da ya yi yadda yau kwana 30 ba ɗaya bai amfani da su, a ce yau tun ranar farko ya fara amfani da su. Kenan a ji tsoron Allah, a kama ma juna. Kuma manyan 'yan kasuwa masu sai da kayan abinci, su ma su ji tsoron Allah, su tabbatar da ba ga azumi kaɗai ba ne ana neman gafara wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenan ko da azumi ya wuce, shina da kyau, ya dace, ya kamata A ce duk abin da suke saida jaka 10, to sun samu jaka ko jaka 2 sun rage. Saboda rayuwa duniya ba wurin zama ba ce. Kuma haka zalika yau in kai ne Hausa suka ce gobe ba kai ba ne. Kenan ya kamata a ce ko da azumi ya hurce, mutane su shiga radiyo, su shiga tele, su yi communiqué, su ce saƙon shinkafa da aka saida jaka 12 ko jaka 13, sun mai da jaka 10 ko jaka 9 da rabi. Wannan abu Allah zai kama musu, kuma jama'a ma za ta kama musu. Kenan duk abin da ya shahi abin da aka ci ga baki, abin da ke ba da daman mai gida dole in hitar sa sai ya nemo shi, to ya kamata mutane su ma su kula, su kula, su tausaya don neman lada. Kamar yadda na ce, kowane lokaci musulmi shina da damar shi shi. Kenan ka a yi jira a ce sai watan azumi, saboda mutum duka yau wanda ya ga wagga rana ba tabbas ba ne shina da garanti shi gane ta ta baɗi. Kenan in mutum ya ce bai ragiya ko bai taimaka sai watan azumi, to in bai ga watan azumin ba. Kenan haka zalika kullum mutum ya kwan ɗamara tai, shi kwan da shiri ne, abin da ka yi na alheri ka aikata shi, kar ka jira lokaci, don lokaci bai jiran ka.
Daga nashi waje, Sultan na jihar Agadas ya yi amfani da wannan dama musamman ma domin mika saƙon barka da sallarsa zuwa ga al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar da kuma yin kiraye-kiraye zuwa ga al'umma da su ba da haɗin kai domin ganin cewa an samu ingantaccen zaman lahiya a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Ga abin da mai martaba ke cewa.
Karɓar goro na gayyata na Malam Sheikh Abbas domin mu zo mu halarci ida addu'o'i da karantun nan Kur'ani da aka wanzantar da tsawon wannan watan mai albarka, da sunan magabata na ƙasarmu gaba ɗaya, da sunan magabata na jiha, muna kai godiyarmu ga duka malamai da almajirai da suka tsaya tsawon wannan wata mai albarka domin roƙon mu ƙasarmu zaman lafiya da kwanciyar hankali, domin roƙon mu ƙasarmu Allah ya ijire mata duk wani mugu da wani munafiki da wanda za ya kawo mu ƙasarmu tashin hankali. Muna godiya ga shugabanni da ko da yaushe muka gayyace su, to za su zo su karɓi gayyata domin a yi tare da su a roƙi Allah ya kama ƙasarmu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ma'asalama.
Kamar sauran jihohi na wannan ƙasa tamu ta Nijar waɗanda suka haɗa da jihar Maradi, Difa da kuma jihar Tawa, magabata na bariki da ma na gargajiya sun halarci babban masallaci domin gudanar da sallar Idi game da al'umma, yayin da kuma aka gudanar da waɗansu bukukuwa waɗanda suka shahi al'adu da ake gudanarwa a masarautun. Ga rahotanni daban-daban da za ku saurara a cikin waɗannan jihohin.
Bayan huɗubar ƙauren malamai Liman Hamisu Ɗan Taksi, sai Liman Shafi'u Isaka ya jagoranci raka'an nan guda biyu na sallar idin da aka gudanar a hilin Kangiwa da ke fadar mai martaba Sultan na Katsina. Sallar idin da ta sami halartar shugabanni na baraki da na gargajiya da ɗimbin 'yan uwa musulmi, a sahun gaba gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Mamman Isuhu.
إياك نعبد وإياك نستعين. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Nan take bayan kammala sallar, musulmin sun ci gaba da addu'o'i ga ƙasa, musamman a wannan lokaci da ƙasarmu ke fafutukar neman cikakken 'yancinta. Maye-mayen ma'aikata na jiha da tawagar mai martaba Sultan Ahmed Ali Zaki sun kai gaisuwar ban girma da barka da sallah ga gwamnan jihar Maradi. A jawabin shi na barka da sallah, gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Mamman Isuhu ya ce:
Da farko dai sai a ma Allah godiya da ba mu wannan damar ta yin azumi cikin ƙoshin lafiya, kuma cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Kuma Allah godiya saboda da nake faɗi kullum, wa'ansu sun ba mu sati 2, yau ga mu wata 8 da sati 2. Me yasa nace haka nan? Saboda jama'a su gane cewa idan wannan abun ya faru, dan Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda. Abun nan ya faru saboda 'yan ƙasa gaba ɗaya sun duƙufa daga roƙon Allah. An gaya ma Allah ya karɓi addu'a, yau ga mu muna sallah gaba ɗaya.
Allah ya karɓi ibadan mu da zaman lafiya da arziki mai albarka. Kira ga mutanen Maraɗi shine na yau ranar murna ce. Muna son wannan murna ta dawoma, ya zamanto lalle ne mu ini cikin murna, mu tashi cikin murna.
A nan jihar Maraɗi, a ko'ina a Gobir da Katsina an gudanar da sallar idin a cikin kwanciyar hankali, inda a Gobir a al'adance shagulgulan sallar za su kwashe kwanaki guda 7 cur.
Tun da sanyin safiya ne al'ummar Gobir suka yi tururuwa a masallacin Idi na tsibirin Gobir domin sallatar wannan sallah ta ƙarshen watan Ramadan. Mai alfarma Sultan na Gobir Abdu Bala Marafa da ya iso a dandalin tare da magatakarda na fadar gwamna Sa'adu Ibrahim, sai liman Saddi Malam Makau ya tadda sallah inda aka yi raka'o'i biyu. Bayan an salamci kuwa, liman ya yi addu'o'i na zaman lafiya, kwanciyar hankali ga ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya, yayin da aka kai ziyarar barka da sallah a fadar Sultan na Gobir Alhaji Abdu Bala Marafa. Gobirawa cikin murna da farin ciki ne suka gewaye Sultan na Gobir, inda ya masu jawabi na barka da sallah kamar haka.
Da sunan Gobira na duniya gaba ɗaya, ine ma al'umma duka, ine musu barka da sallah. Allah gwada mana baɗin baɗaɗa. Amin, alhamdulillah. Yau ƙasanmu, addu'o'in da ake ba dare ba rana, Ubangiji Allah ya nuna mana muhimmancin mu tsarkake kanmu, ci Ubangiji Allah zai sa duk lokacin da aka wadare mu, duk lokacin da muka matsu, za mu koma wajen Allah mu roƙe shi, kuma saboda tsoron da muke mishi, kuma Ubangiji ya karɓa da wannan. Wannan ƙasashe wanda suke son su daddare mu Niger, Ubangiji Allah ɗauka mana mataki bisa gare su.
Tun da farko sai da magatakarda a fadar gwamnan jihar Maradi Sa'adu Ibrahim ya isar da gaisuwar mai girma shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tiani da gwamnatinsa ƙarƙashin jagorancin Ali Muhammad Lamine Zeine zuwa ga sarkin Gobir da kuma Gobirawa da suka sallaci wannan idin. Sarkin ɗiyan Gobir Aminu Ala ya kasance a wannan babban fili na idi, inda shi ma ya bayyana farin cikinsa a wannan ranar.
Muna yi wa Allah godiya da ya ba mu iko kuma muka zo gida a wurin 'yan uwa da abokan arziki, su ne Katsinawa kenan, wanda yau muke taya murna na sallar ƙaramar sallah. Da godiya da addu'a akan zaman lafiya, musamman a Afirka kuma Nijar gabaki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da bunƙasar arziki.
To al'ada ce dai a tsibirin Gobir, bayan kammala sallar idi akan ci gaba da hidimomi akan gaida 'yan uwa da abokan arzika da kuma wasanni har tsawon sati guda na al'adun gargajiya a fadar Sultan na Gobir Alhaji Abdu Bala Marafa.
Kamar dai yadda aka gudanar a cikin sauran jihohin wannan ƙasa tamu, haka a wannan rana ta Talata al'ummar jihar Difa su ma sun tafiyar da bikin sallar azumi. Wannan kuma cikin kyakkyawan yanayi, fara'a, nishaɗi da annashuwa, tare da nuna murna da Allah ya nuna musu wannan rana mai tasirin gaske zuwa ga duka ɗiya musulmi. Inda tun da sanyin safiya dai maza da mata tare da rakiyar yara ƙanana, kowanne cikin kwalliya, sanye da sabbin tufafi, suka kama wuri a nan cikin masallatan idi daban-daban da aka tanada a nan cikin garin Difa domin ba ma musulmi damar sabke nauyin da ya rataya a wuyansu. A nan babbar masallacin Juma'ar garin Difa, ɗaya daga cikin idin da aka tanada, a safin farko dai akwai gwamnan jihar Difa, Général de Brigade Mahamadou Ibrahim Bagadoma, da ke tare da rakiyar sauran magabata na bariki da na gargajiya, a musamman ma mai martaba Kazalma Muhammadu Abba Kyari, chef de canton na Komadugu. Bayan raka'a biyu da aka gudanar kamar yadda aka ƙayyade a cikin kowace sallah ta idi, Imam ya gabatar da huɗuba wadda ta danganta da azumi da kuma zakka. Kamar kuma yadda aka saba yi a irin wannan babbar haɗuwar ta musulunci, an gabatar da roƙon Allah zuwa ga ƙasarmu ta Nijar da al'ummarta gaba ɗaya. Allah ya ba mu damuna mai albarka, ci gaba mai ɗaurewa cikin mutunci da kiyaye amfanin juna, tare da fatan ganin da kwanciyar hankali ta wanzu a kaf cikin faɗin lardin Difa. Allah ya kuma kare ƙasarmu daga duk wani bala'i. Bayan wannan sallar dai, kamar kuma yadda aka saba al'ada, magabata, shugabannin ma'aikatun bariki na kowane sashe da wakilan ƙungiyoyi daban-daban sun isa a nan gidan gwamnan jiha domin yi mishi fatan barka da sallah. A yayin da ya ɗauki jawabi kuma, gwamnan jihar Difa ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
A sunana da sunan shugabanninmu, Président Abdurrahman Tchiani, Prime Minister Lamine Zeine da kuma ministan cikin gida Mohamed Tumba, muna isan musu da barka da sallah. Muna isan musu kuma da godiya akan abubuwan da suke yi na ci gaban ƙasar nan, na neman 'yancin ƙasar wannan. Duk irin abubuwan da aka yi muna da labari. Mai girma Sarkin Komadugu yana nan a kusanmu, kuma duk irin addu'o'in da aka yi, shi ne shugaban malamai. Shi yake tattaro su, shi yake sa su, kuma muna jinjina mishi, muna mishi godiya. Allah tabbatar da alheri a ƙasar wannan, Allah ƙara musu girma, Allah ƙara musu haƙurin ɗaukan yaunin da Allah ya ɗora musu na shugabancin jama'a. Ina so kuma in yi aiki da wannan dama don saboda in ƙara janyo hankalin jama'a a kan abin da suka sani. Na farko dai, kaga sun amshe mu, CNSP, alhamdulillahi. Kuma mu ma a matsayinmu na hukumomin jiha, jama'a da sarakan gargajiya da malamai da ma'aikata da jami'an tsaro duka, alhamdulillahi, sun amshe mu, muna yi musu godiya. Abin da muke so, to don Allah don Annabi, a ci gaba da ƙoƙari, a ci gaba da roƙon Allah, a ci gaba da addu'a, a ci gaba kuma da aiki, don saboda sai an yi aiki fa ƙasa take zama ƙasa, take samun 'yancin kanta.
Mu bayyana muku da cewa dai ita wannan sallar ta azumi a kaf cikin lardin Difa an tafiyar da ita ne cikin kyakkyawan yanayi, jama'a kuma na ci gaba da tafiyar da shagulgulan wannan sallah.
Kamar sauran jihohin ƙasar nan tamu, a nan jihar Tawa ma an gudanar da shagulgulan wannan ƙaramar sallah cikin kwanciyar hankali, inda duban dubata al'ummar musulmi ne, maza da mata, yara da manya, 'yan uwa da aminan arziki na nesa da na kusa, wanda sun ka haɗa da hukumomi na bariki da na gargajiya na wannan jiha ta Tawa. Akan gaba gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, sun ka hito kwansu da kwalkwata. Ƙarfe 9 daidai aka tada sallah. Bayan an gama sallah, liman ya yi huɗuba, sai gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, ya yi amfani da wannan dama inda ya isar da saƙon gaisuwar barka da sallah da sunan shi da sunan magabata na koli, musamman shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, da gwamnatin shi zuwa ga al'umma jihar Tawa gaba ɗaya. Bayan jawabin gwamnan jihar Tawa, sai mu saurari mai martaba sarkin Tawa, Alhaji Ado Musa.
Ina ma jama'an musulmi da suka zo wannan bagire hilin musalla, ina musu barka da wannan rana wadda Allah nuna mana yau, ta ba mu iko mu ci abinci da rana kowa yana gani. To wannan godiya ga Allah muke kai ta, ba ga wani ba, Ubangijin kowa da komi. A cikin abubuwan da nake so in faɗi, malamai su yi bayani akan magana uku. Musulunci abu ne wanda yake son kullum a kula da shi, a taimaka mai. Ana magana, malamai suna magana akan tarbiyya ta ɗiyanmu ta sukukuce. Sannan suna magana akan cewa ladabi da kumya babu su ga zukatan al'umma. Kuma malamai su yi bayani, ɗan uwanka ya ƙi zo ma, kai ka zo mishi. Kowa ya albarkaci har yadda Allah ƙaddara muku ta zumunta, ku nemi junanku gafara, ku yahe ma 'yan uwa.
Daga masallacin Idi, tawagan hukumomin ta kasance a fadar gwamnan jihar Tawa, inda an kai ma juna barka da sallah tare da roƙon gahwara. A ƙarshe hukumomin dai sun kai ziyara gidan mai martaba sarkin Tawa, Alhaji Ado Musa, da sarkin Hilani, Alhaji Ahmadu Dai. Duk inda sun kaje ana roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu kwanciyar hankali, ya zo muna da ni'ima ko ina cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar baki ɗaya.
To madalla, masu kallon mu sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda mai duka abokan aiki mu za su ɗauke da su labarai full. Amma a halin yanzu, a madadin ni da na shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Jibala da Bagi, nake fata Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa.
Daga nan Télé Sahel. A nan kuma nake amfani da wannan dama domin mika saƙon barka da sallah ta zuwa ga ilahirin al'ummar musulmi na wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ma waɗanda ke cikin sassa daban-daban na duniya da ke kallon shirye-shiryen mu. Ina fatan za ku yafe mini, musamman ma kan batun da ya shahi wato aiki na na sadarwa, inda muka kuskure. Muna fatan za ku yafe mini, ni dai na yahi. Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa. Assalamu alaikum.